Branding bai da alaƙa da logo. Kuna iya samun kamfanoni masu kashe kuɗi masu ɗumbin yawa sosai akan brand outlook ɗinsu da brand image ɗinsu kusan kowane shekara, amma dai kuma za ku iya samun logo ɗinsu bai da wani kyau. Misali, kuna iya kallon kamfanoni kamar su Mobil, su Total, su Shell da sauransu, wanda logon su ba wani abin a zo a gani ba ne, amma kuma duk da haka suna kashe kuɗi masu yawa kowane shekara akan branding ɗinsu, akan PR da kuma sauransu. Kuma duk da hakan kuna kuma iya samun kamfanoni waɗanda suke da logo masu kyau, amma duk da hakan nan ƙarshen ta ma ƙila kamfanin ko business ɗin ya yi failing, a kulle shi. To amma dai mene ne dalilin hakan? Daga cikin mafi girman kurakuran da mutane suke yi shi ne tunanin cewan branding ɗinsu shi ne logo. Sai mutum ya cire kuɗi masu yawa ya je ya ba da a mai logo mai kyau, a ganin shi wannan shi ne zai sa kasuwancin shi ko cinikayyar shi su ƙaru. Shi aikin logo kawai shi ne ya yi identifying ɗin business ɗinka, ya sa mutane su iya gane ko mene ne business ɗinka, ko wane business ne naka. Shi ko haƙiƙanin brand, abin da mutane suka ƙunsa a zukatansu game da kasuwancinka, yanda suke ganin ka, suna tunanin kai mutum mai amana ne, suna ganin kai mutum ne wanda za a iya yarda da kai, to wannan shi ne brand ɗinka. Brand shi ne abin da mutane suka ƙudurta a zukatansu game da kai ko kuma kasuwancinka. Binciken da aka yi a kamfanin Edelman ya nuna cewan yadda da amintuwa yana cikin mafi girman abubuwan da ke sa mutane su siya abu a gurin mutum ko kuma a gurin kamfani. Wato yiwuwan mutane su siya abu a hannun wanda suka yarda da shi ya ninninka yiwuwan su siya abu don dai kawai sun gane mutum ko kuma don suna iya tuna shi. Mu ɗauki misalin kamfanin Apple, duk shekara idan Apple suka fito da sabon waya, dubbannin mutane suna yin layi a gaban kamfaninsu a jira awanni da yawa saboda kawai a siya sabon iPhone. Inda yau Apple za su canza logo ɗin iPhone, wannan ba zai hana mutane su bi wannan layin domin su siya kayansu ba. Ko kuma misali, mu duba misalin Coca Cola, ko da ma yau Coca Cola za su canza logo ɗinsu, wannan ba zai hana mutane su ci gaba da siyan drink ɗinsu ba. Wannan abubuwan da nake faɗi ba kawai ina faɗin su ba ne saboda mu ji su ba, ina faɗin su ne saboda mu ɗabbaƙa su a kan namu kasuwancin, mu ƙara kallon kawunanmu, mu duba mene ne abubuwan da muke ba wa muhimmanci a cikin kasuwancinmu da kuma a cikin marketing ɗinmu. Ire-iren su Apple, su Coca Cola sun ɓata shekaru masu yawa suna ƙoƙarin su gina wani takamaiman tunani a zukatan mutane game da brand ɗinsu, game da kamfaninsu. Suna ƙoƙarin duk yanda komai duk rintsi ya kasance yanda ake tsammanin su haka ake samun su, wato akwai consistency. Shi logo ɗin yana taimakawa ne gurin kawai a tuna su, amma ba wai saboda shi ne abin da suke ƙoƙarin yi ma duk wannan aikin ba. Ƙananan ‘yan kasuwa misali, waɗanda ba su da wani jari sosai, sai su kashe kuɗi masu yawa sosai don kawai a musu logo mai kyau, su kashe 100,000, su kashe ma fiye da haka domin a yi musu logo mai kyau. Amma wannan ba shi ba ne abin da ya kamata su kashe kuɗi a kan shi a daidai wannan lokacin ba. Akwai kamfanoni waɗanda za su fara da wani kalan logo, daga baya kuma sai a canza musu logo ɗin a lokacin da suke ƙoƙarin yin rebranding ko kuma suke ƙoƙarin su yi upgrading ɗin brand image ɗinsu. Ƙarshenta bayan mutum ya kashe wa'innan kuɗaɗen akan branding ɗin, akan logo ɗin, sai kuma daga baya ya ga cewa cinikayyan ba su ƙaru ba, sai kuma ya fara tunanin mene ne ya sa. Abin da ya sa ba logo ɗinka ba ne ke da matsala ba, abin da ke da matsala shi ne marketing ɗinka, shi ne branding ɗinka, shi ne ba ka saka lokaci domin ka yi convincing ɗin mutane su aminta da kai, su yadda da kai, su ci gaba da cinikayya suna siyan abubuwa a hannunka ba. Ba ka yi ƙoƙarin building ɗin brand image ɗinka ba.